Ni na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko birge mutane ba.
Annabi ni na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko burge mutane ba. Annabi ni na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko burge mutane ba.
Ƙwallon ƙwal wa gidan Rabu maji roƙo, gunka na zo yau ma da wani babban ƙoƙo. Ban kyauta in kai wa al'umma saƙo, ba zan so in yi hutu na sakan ɗaya ba.
Annabi ni na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko burge mutane ba.
Rabbi da do tsira ga annabu mai ceto, wanda ya zam kowa gidansa yake koto. Almahadi gatan halittan nan wato, mai hangen bayansa tsafi bai wai gaba.
Annabi ni na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko burge mutane ba.
Sada dukan alihi da mazajen gaske, yardaddu san ku ne ni na riƙa sulke. Tilas ne na yi ta ba harshe na aiki na gaisuwa ko ba da launin waƙa ba.
Annabi ni na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko burge mutane ba.
Shek Ahmad Tijjani dole in gaida ka, ɗan wuta ne ke rayuwa da ƙiyayyarka. Shek Jiyali Shehu Barhama da sirrinka, Maulana Alfulatu ba zan ɓoye ba.
Annabi ni na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko burge mutane ba.
Tun da na gaida ku sirri sai ya sauka, na yi dacen samun tiket daga tsarkaka. Original ne bugun ofis ɗin kaka, wasanni bai biyo wannan hanyar ba.
Annabi ni na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko burge mutane ba.
Natsuwa ta ƙara natsuwa a cikin ƙauna, ga hasken gaske mai kau da dukan barna. Hau mu tafi sidilin zaman ruhina, banda abin tanadi in ba kai ne ba.
Annabi ni na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko burge mutane ba.
Annabi ne tutiyata alƙiblata, shawahayi fardu ne kuma farkon bauta. Nasarata arzikin kaunu gadarata, hutuna bai wuce na yi mawaƙa ba.
Annabi ni na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko burge mutane ba.
Ba shakka kai abun farin Allah ne, yardajje ko ina kai jagora ne. Jamu muje duk halitta 'yan ɗani ne, bayan kai ban ga mai wannan sirri ba.
Annabi ni na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko burge mutane ba.
Ɗayantacce mai iya ɗayanta abun bauta, mai sujada tun lauhu ba labarinta. Kai ɗaya ne, kai kaɗai ne alƙiblata.
Ta bayan kai ban san da kowace hanya ba.
Annabi ne na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko burge mutane ba.
Hujjata da'irar tsarkake tsarkaka, mai tsarin sai da komai bisa kan doka, sha nema don cikar tsarkin ruhinka, ban tsantsar ƙaunar ka ba ta misali ba.
Annabi ne na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko burge mutane ba.
Ɗaha yaban nan ban riƙe shi sana'a ba, sannan ni ba inai ne dan fashin ba, na riƙi bege ibada ta ce babba, al'amarin nan naka ba wasa ne ba.
Annabi ne na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko burge mutane ba.
Shafe mun komai cikin duka tsarina, ƙara suturta na kaɗayanta a ruhina, tabbatuwa a cikin kashi ne burina, fatana kullum ba zai wuce wannan ba.
Annabi ne na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko burge mutane ba.
Tuntuni na gane kai ne makwarar zance, ko ta ina masaduku kai ɗaya kai zarce, shi yasa hatta yabanka ibada ce, banga kamar begenka kogun Allah ba.
Annabi ne na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko burge mutane ba.
Ko ka abu in ka bincika hikayarsa, za ka ga cewa yaban annabu ba wasa, baitoci yayi su suka zama filinsa, ya samu abin da waninsa bai taɓa samu ba.
Annabi ne na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko burge mutane ba.
Sakamakon wannan yabo aka mar kyauta mai girma, kairul anami ya shelanta, duk mai son ya ga ɗan aljanna huta, ga ka abu lokacin bai taɓa sallah ba.
Annabi ne na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko burge mutane ba.
Ya ce baitocin nan da ka abu ya rera su, duk wanda ya kiyaye ya yi haddar su, to ɗan aljanna ne in ji mijin Hafsu, yaya ba zan ɗauya bugun a ibada ba.
Annabi ne na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko burge mutane ba.
Ban haɗa bege da komai ba a harkata, shi na riƙe na kaɗaita a ibadata. Eh, haka ne, duk wanda ya ji ya yayata, banda gwani in ba Annabi Muhammad ba.
Annabi ne na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko burge mutane ba.
Kai na riƙe ni da begen ka na yo sabo, babu ruwana da mai zagi ko zambo, ni ban san komai ba sai ƙauna da yabo, dan kuwa ba zan ci wa Rabbu amana ba.
Annabi ne na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko burge mutane
Ga tudun dafawa, ya ba zan ɗauya gogol a ibada ba.
Annabi ni na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko burge mutane ba.
Al'amarin Allah da annabi sirri ne, sanin tsakaninsu wallahi haramun ne, bai yiwuwa gun taliki kowa ne ne, al'amarin san shiru ba za a gane ba.
Annabi ni na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko burge mutane ba.
Su ba sa rabuwa ko a ibada ne, in bawa ya ga cewa haka shirka ne, har ya musa daga rannan shi arne ne, don ko a kalmar shahada ba su ware ba.
Annabi ni na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko burge mutane ba.
Ko bauta Allahu ba zai karɓa ba in ba a sa sunan Muhammad gunyi ba, shi kai nai aikinsa gaida abin duba, ba gunda bai nuna shi na daban ne ba.
Annabi ni na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko burge mutane ba.
In masu ibada sun yi ijtihadinsu, sun tara har zuwa kabar makwancinsu, ni da yabo da muhabba zan iske su, dan shi ne tanadi na ban ɓoye ba.
Annabi ni na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko burge mutane ba.
Na gode wa Rabbana sarkin kyauta, wanda ya ban ikon yaban sanadin bauta. Sidi Sharif Saleh Jos ne ya tsara ta, dan ƙauna ba dan na birge halitta ba.
Annabi ni na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko burge mutane ba.
Annabi ni na riƙe yabanka ibada ne, ba sana'a ko ka birge mutane ba.